Wa zai baka bayan annabi?
To bayan shi kuma sai wanne?
To sai na tuna na bayan da nake capturing da.
Ba za ka tsaya saboda abu ɗaya da kai baka fahimta ba. Simple tambaya zan yi maka. A cikin nan adam da yake duniyan nan, ko wanda ya taɓa rayuwa a duniyan nan, akwai wanda zai iya maka wani abu, zai iya roƙa ma wata alfarma a wajen Allah ko ya roƙa ma wani abu banda annabi? A cikin ɗan adam, dan mu ba da Allah muke ba, da ɗan adam muke. Shi wanda ya buɗe baki wa a ce wa zai baka, Allah zaka kalla ka ce wa banda raini? So simple, abu ne simple, ya kamata a tambayi mutum menene ma'anar wannan abin kafin a yanke hukunci. Amma da wanda yanke hukunci a wajen so babu wani kuskure
Ba reni ba ne ka ce Allah ya baka direct, ba reni ba ne.
A'a, a raini ne ka ce wa Allah wa. Raini ne ka ce wa Allah wa. Ai daga jin an ce wa, dan adam ake nufi ba Allah ba. Simple. So na fata ka fahimta ko?
A'a, yanzu idan na tambaye ka, a'a, yanzu misali idan na tambaye ka na ce maka
So da kai ba, dan Allah ka tambaye ni, ni ne abin nan, ni ka tambaya, na baka ma'anar abin da nake yi, sai dai kuma musu kake so sai kai musu, ni kuma musu bani da lokacin sa. Kaji? Na gode, Salahuddin.
Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afuwan da Allah, ina son dan yi amfani da wannan dan dama idan yi tambihi zuwa ga lokacin mutane, musamman Prof Ibrahim Makari da ire-irensu daga cikin manyan malamai na wato ainihin ɗariƙar Tijjaniya da masu hankalin cikinsu, game da wannan matsala ta abin da ya shafi maganar da Ali Nuhu ya yi. Shi kanshi Ali Nuhu saƙo ne shi ma zuwa gare shi da ire-iren sa game da abin da ya shafi harka ta addini. Amma na farko dai bari in fara da Prof Makari. Prof Makari akwai wasu jawabai da ya wannan na ɗan so na ɗan yi tambihi a gurguje kwanaki game da bayanan da Prof Makari ya yi game da waƙan da ake yi, wa zai baka bayan annabi. To akwai jawabin da mutane suka ɗauko suka alakanta shi da wannan waƙa, wanda shi har Makarin yi wasu jawabai wanda za ku iya jin jawaban.
Yana buƙatar a je wajen malamai. Da gaske ne ana kuskure sosai cikin abin da ake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a waƙoƙin da ake yaɗawa na yaban manzon Allah, da gaske ne.
To idan muka ji jawabin nan da Makari ya yi, ya yi wasu, na yi ɗan tambihi a kai, a inda shi Makarin a cikin karatu yake cewa shi wanda ya irin waɗannan abubuwa a iya masa uzuri da jahilcinsa, amma shi kamar shi malami, uzurin da za a yi wa wancan, shi ba za a yi masa wannan uzurin ba. To kaga a wannan magana da Makari ya faɗa akwai gyara a cikinsa. Shin a komai ne musulunci yake yin uzuri a kai a sadda mutum ya zo ya yi kadobara ko ya yi zilliyan kafa ko ya zamiya ko wani abu makamancin wannan? Komai ne musulunci yake yin uzuri a kai? A ba komai ba ne. A bar ɗan yanke ma mutane wahala. Ɗaliban ilimi, dan Allah ku nemi wannan littafi, don wallahi muna da buƙatan karatu musamman a wannan zamanin. Saboda ire-iren wa'innan malaman da suke zuwa suna ɗora mutane a cikin bata, ire-iren su in ba wai da irin karatu da irin research, ka riƙa zuwa gaban malamai kai karatu, karatun keke da keke, kuma ka riƙa bin abin biddika, mutum ya bi abin da natsuwa ya fahimta. To billahi la ilaha illa huwa, akwai matsalar da za ta zo nan gaba, kai ma sai ka bi su, sai ka bi su. Dala ga littafi nan, wannan littafin yana da matuƙar muhimmanci, ku neme ta dan Allah ɗaliban ilimi. Gashi nan, volume 1 da 2 ne, mujalladi na ɗaya da na biyu. Me sunan littafin? Shine Nurun Fatawa Nurun Alad Darb, Fatawa Nurun Alad Darb, Fatawa Nurun Alad Darb. Shi ma wannan shine volume 2 ɗinsa. Ga volume 1 ɗinsa a ciki, duk wanda zai je duba a shafi na 241 zai ga cikakken jawabi da malamai suka yi, hukumul uzur bil jahli fi umurit tauhid. Ya yi tafsilin jawabi game da uzuri gabe da jahilci a babin abin da ya shafi tauhidi. Babu lokacin da zan karanto abubuwa, amma na sauwaƙe mutane su je su nema su duba. Amma a taƙaice, a gurguje, abin da zan iya summarizing cikin abin da na karanta a cikin wannan littafi game da uzuri a babin tauhidi shine malamai sun yi classifying din abubuwan, ko sun wato ainihin classifying din abubuwan kamar gida biyu, ko in ce gida uku.
Shi yanzu Ali Nuhu ya zo yana jawabin cewa shi wannan magana ya faɗa ne da abin da ya shafi shi, ga abin da yake nufi. Cewa annabi shi zai roƙa maka wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dalilin kenan hawansa kan wannan waƙar cewa wa zai baka bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanan ya zo shi ya yi fashin baki ne. To a barin fara da ɓangaren su Makari da shi yake ganin cewa a iya yin uzuri ga jahilci. To ba a kowane babi ba ne, a babin tauhidi ba a yin uzuri ga jahilci sai in har mutumin da ya samu matsala game da matsalar da ya je afka ya yi ta bisa jahilci, yana guraren da ya zamanto cewa na farko ya jahilci abin, na biyu guraren da yake rayuwa babu asalin masu ilimin, su ma sun jahilci abin da shi ɗin ya yi kuskure a kai. To kaga nan a iya masa uzuri bisa jahilcinsa a sadda ya afka cikin wani abu na tauhidi, misali kan irin wannan babi na abin da ya shafi girman Allah da kuma janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a nan a iya masa uzuri saboda society ɗin da yake rayuwa ko kuma wurin da yake rayuwa babu inda zai iya samun ilimi, ko kuma wajen ya zama mafi yawancin mutanen wajen jahilai ne, babu ilimin da zai tantance wannan har ya kai ga shi kuma ya afka wajen wannan abin. To kaga a nan za a iya masa uzuri bisa ya jahilci abin ne ya aikata wannan abin. Idan kuma ya zama na inda yake rayuwa akwai malamai, akwai masana tauhidi da suke karantarwa yau da gobe, to bai da uzurin da zai zo ya faɗa cewa ya yi abin ne bisa jahilci bai sani ba, ko kuma ya ce yana da wata manufa. Yanzu shi har Ali Nuhu zai kai matakin da zai zo ya magana kan cewa shi ga abin da yake nufi, shi ba malamin addini ba, dan wasan kwaikwayo ne, dan rawan drama ne. Shi ne zai zo ya gaɓi magana cewa a harkan addini shi ga abin da yake nufi, wanda malamai su suke da daman da za su masa hukunci, bai ma ta cewa tunda shi ba malami ba ne, ya bari malamai su yi magana cewa ga hukuncinsa. Amma ko da yake wayannan mutanen su Makari sun ɗore musu gindi su riƙa abubuwan da suka ga dama, shi yasa yake da confidence da zai fito irin wayannan maganganun. Amma ni ba laifin sa na gani ba, laifin ire-iren su Makari ne. Inda sun kwaban musu kan irin wannan abin, ba za su fito su riƙa irin wannan abubuwan ba har da confidence. Ba a ce Ali Nuhu yau zai fito yi magana akan addini yana kawo dalilai. Lamarin addini a Najeriya ya zama abin da ya zama, wallahi. Wallahi lamarin addini ya lalace a Najeriya. So saboda haka idan a babi ne na abin da ya shafi ma ibada, shine malamai sukan ce a iya yin maka uzuri, saboda akwai abubuwan da mutane sun jahilce su da yawa, kamar nisabin zakka, kamar matsalan kabiliya da ba'adiyya, kamar matsalan aikin hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa mu yi wani uzuri a sanda ya shafa turare, alhali dama annabi ya fahimci bai sani ba ne, kuma ya masa uzuri. Ka je ka duba duk cikin fata wannan malamai sun kawo wannan. Wannan na kawo muku ne summarizing ne duk karashin jawabin, ku je ku bi littafin a hankali za ku ga wannan jawabin mutum ya yin karatu. Saboda haka a su Makari su suka buɗe wannan kofan. Kuma a wannan babi za mu iya cewa Ali Nuhu ba muhallinka ba ne, kuma ba fagenka ba ne ka fito ka riƙa ƙoƙarin kare kanka akan abin da wallahi girmansa a wajen Allah ya wuce da kake tunani. Girmansa ya wuce a ce Allah ma yana da ɗa. Domin Allah ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu, Allah ya ce wa takhiru al-jibalu hadda an da aulir rahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakiza walada. Abinda ka faɗa yafi wannan girma. Domin ko wannan tamkar an ɗauki girman abin da su Allah subhanahu wataala da dukkanin abin da ake nema a wajen Allah a ɗauka a ba mu wani abin halitta, kuma kaga ba daidai ba ne. To a wannan babi sai mu ce ba muhallinsa ba ne da zai fito ya ce ya kare kansa, shi ba da wannan manufar yayi ba, ba manufar cewa annabi shi ke girman Allah ya ɗaukawa ba ma annabi ba. Ai shine abin da muke so jama'a su gane. A nema shi annabi a sadda yake raye kana iya zuwa ka ce ya roƙa maka Allah, ya roƙa maka, ya biya maka wasu buƙatun ta wadda zai iya a matsayinsa na ɗan adam yayi. Ana mame, ana yin wato ainihin neman ruwan sama ma dawa da annabi sallallahu alaihi wasallama a sadda lokacin da yake raye. Wannan da matsala ce ta abin da ya shafi tawassuli, wanda mutum ya koma cikin littafai zai je ga wannan jawabi na abin da ya shafi babin tawassuli. To a wannan babin kaga ta ya za a zo a ce annabi bayan ya bar duniya sai ya ce ya bar mana littafinsa da sunnarsa, kuma duk abin da za mu roƙa mu nemi mu roƙa wajen Allah. Allah subhanahu wataala ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i idza da'a falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan annabi ne fa Allah ke gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan bayina sun tambaye ka game da ni ka ce musu ina kusa, ina amsa addu'an duk wanda ya addu'a. Kaga ba ai magana cewa a wannan babin ma ba ai magana cewa kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam magana ba, a'a kai aka ce kai addu'an Allah zai karɓa.
To da wannan babin in muka ce za mu faɗaɗa shi na da girma, amma alunu wannan gaskiya kayi shishigi a babin nan. Kaga harkan industry naku da harkan fim, ba zan iya zuwa yanzu a matsayina na almajiri yanzu in ce zan muku katsalandan ba. To harkan kuwa addini gaskiya ta fi ƙarfin kai ka shiga ka ce za ka yi fatawa, ko kuma ka ce za ka yi gyara a kanta, ko kuma ka zo ka ce ga abin da kake nufi, saboda ka samu wasu malamai lalatattu irin su Makari sun zo sun ɗaure maka gindi ka ci gaba da abin da kake. Tsakani ga Allah wannan bai dace ba. Eh, wannan shine saƙon. A uzuri a babin tauhidi, in dai kana cikin masu ilimi ba za ka kawo uzuri ba wai da sunan cewa baka sani ba. Babu uzuri akan wannan. A babin ibada ne ake samun uzuri. Wannan shine saƙon a taƙaice. A taƙaice, a kula harkan ilimi. Ban san inda aka rena harkan ilimi kaman ilimin addini ba. Kowa zaka same shi a harkar shi ta ilimin sa na duniya. Injiniya baya shiga aikin mai kwamfuta, mai kwamfuta baya shiga aikin mai wayewa. Kowa da irin matakin da yake kai. Amma sai ga a harkan addini kowa wai ka ga yana ta cewa a harkan addini, da wanda yake jahili, da wanda yake wanda ya sani, da wanda bai sani ba, da wanda ko Fatiha ba zai iya karanta maka ba, wai shi ma yana da ta cewa kan cewa shi ya kamata a yi kaza a addini. Ilimi ba ya lalace ba, saboda kowa ya ga abin arha, yana ganin cewa kawai kowa yana ganin wannan zama a nan ɗin ka ɗauka ka fassara kowa ma zai iya. Wallahi wannan ba karamin hatsari ba ne mutum ya magana akan abin da bai da ilimi a kai. Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bi ilmin inna sam'a wal basara wal fu'ad. Allah ya ce kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mi'ali na cewa wa yas'al al ulama, ya riƙa tambayan malamai, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Wannan duk magana ce ta mi'ali kusa kusa cikin littafin nan. Wala ka wannan shine. Allah ta'ala mana tawfiki, Allah sa saƙon da ya isa zuwa gare ka. Gaskiya ka tuba, ka tuba, wannan abin ba daidai ba ne. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.